Mai Allah wadai da ci gaba da tsare shugaban na Nijar da sojojin ke yi har yanzu haka. To ko menene abubuwan da aka cimma a taron? Premier Radio ta bibi wasu daga ciki, inda daga ciki akwai wato matakin da ƙungiyar ta ɗauka na rufe kan iyakokin tudu da kuma na sama a tsakanin Nijar da mambobin ƙungiyar. Sannan kuma ƙungiyar ta dakatar da hulɗar kasuwanci da ta kuɗi tsakanin Nijar da kuma ƙasashen da suke a cikin ƙungiyar. Sannan kuma ƙungiyar ta haramta wa jiragen sama waɗanda suka taso ko kuma suka nufi Nijar ketawa ta sararin samaniyar ƙasashe da suke mambobi a ƙungiyar ta ECOWAS. Kazalika, cikin abubuwan da suka cimma a yayin taron na yau akwai wato datse hanyar hulɗar cinikayyar makamashi a tsakanin ƙasar da kuma ƙasashen ƙungiyar. Akwai batun ƙwace kadarorin Nijar da ke ƙasashen ƙungiyar tare da riƙe kuɗin ƙasar a manyan bankuna da kuma bankunan kasuwanci da suke ƙasashe wato mambobin ƙungiyar. Daga cikin dai abubuwan har ila yau akwai dakatar da duk wani mataki na tallafin kuɗi ko kuma amfani da dukkanin wasu cibiyoyin kuɗi tsakanin ƙasar da ƙungiyar. Sannan kuma akwai batun hana jami'an soji da ke da hannu a kifar da gwamnati shiga ƙasashe waɗanda suke mambobin ƙungiyar ta ECOWAS tare da ƙwace kadarorinsu da ke a ƙasashen ƙungiyar. Haka kuma an sanya makamanciyar wannan doka ga iyalan sojoji da kuma fararen hula waɗanda suka amince da shiga gwamnati ko kuma suka yi aiki a hukumomin da sojojin suka kafa. To tun kafin gudanar da taron a fadar shugaban ƙasa da ke birnin tarayya Abuja, mataimakiyar shugabar wato shugaban ƙasar Amurka kenan Kamala Harris, haɗi da babban sakatare na Majalisar Ɗinkin wato Duniya Antonio Guterres, a tattaunawar da suka yi mabambanta da shugaba Tinubu, sun bayyana goyon bayan Amurka da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya kan matsayin ƙungiyar ta ECOWAS da kuma shugaban Najeriya dangane da taron. To masu sharhi kan diplomasiyar ƙasashen ƙetare sun fara tsokaci kan jerin matakan da ƙungiyar ECOWAS ta ɗauka a taron da ta gudanar a Lahadin nan bayan wani taron gaggawa da wasu daga cikin jagororin ƙungiyar suka gudanar a Abuja. Ambasada Ismail Ahmad, yayin tattaunawarsa da Premier Radio, ya ce batun umarni na miƙa mulki daga hannun soji zuwa farar hula nan da mako guda da ƙungiyar ta bayar da umarni ba abu ne da zai yiwu ba. Ga ƙarin bayanin da ya kamar haka.
Gaskiya cikin mako ɗaya sojojin ba za su dawo da Bazoum ba, za su ƙi cika wannan wa'adin. To amma kuma ita ma ƙungiyar a yadda dai muka sani yanzu ta ba da wa'adin mako ɗin za ta tura sojoji kawai sati in yi ba a dawo da gwamnati ba za ta tura sojoji. Abu ne mai hatsarin gaske yake faruwa a yanzu tsakanin ɓangarorin nan guda biyu. Rigimar ta fita daga ɓangaren shugaba Bazoum da kuma sojoji da suka hambarar da shi, ya koma tsakanin sojojin Nijar yanzu da ƙasashen ECOWAS da kuma sauran ƙasashen duniya. Kar ka manta su ma sojojin ba haka suke zaune ba, ƙoƙarin neman ƙasashe irin su Rasha waɗanda suke tallafawa sojojin da suka yi juyin mulki a maƙotan Nijar kamar Mali da Burkina Faso, wanda kuma suka kori Faransa. So su kansu sojojin irin wannan abin ta fito fili yanzu, irin abin da suke so su yi kenan. Suna so su yi irin mulkin da ke faruwa a Mali da Burkina Faso. To amma su kuma ɓangaren ECOWAS da kuma ita kanta Faransa da Amurka da sauransu, Nijar ita ce dama ta ƙarshe a gare su. Tunda an yi musu irin wancan korar kare a Mali da Burkina, a yanzu Nijar dama ita ce ta zamanto cibiyar yaƙi da ta'addanci na sojojin ƙasashen ƙetare. Nan ne suke da sojoji. Yanzu haka a Nijar akwai sojan Amurka a ciki, akwai sojan Faransa, akwai na Italiya, akwai na Canada, akwai na Australia, duk suna cikin Nijar. So zai zamanto sun yi iyakar iyawarsu su ga cewa Nijar in bata subuce musu ba. Akwai ɓangaren 'yan sasantawa tsakanin ɓangarorin biyu. Yanzu haka magana da ake, shugaban Chadi Muhammad Idris Deby yana can Nijar ɗin, duk da shi ba ɗan ECOWAS ba ne, amma yana ƙoƙarin ya ga ya sasanta ɓangarorin biyu sun kasance sun samu fahimtar juna yadda ba za a kai ga an gwabza ba tsakanin ƙungiyar ECOWAS, domin gwabzawa tsakanin ECOWAS, sojojin ECOWAS irin sojan su Najeriya da sauransu, da kuma gwabza da sojan Nijar ba ƙaramin matsala ba zai haifar, saboda sojojin da ke Mali da Burkina wanda suke samun goyon bayan Rasha za su kawo musu agaji. Sojan Burkina Faso sun yi wannan yau sun faɗe shi ma cewa Za su iya taimaka sojan Nijar. Kuma kawo agajin sojan Mali da Burkina a Nijar kamar Rasha ce ta kawo agaji. Su kuma sojan ECOWAS in za su shiga, kaga kamar Faransa ne da Amurka suka shiga. Saka gwabzawa tsakanin ɓangarorin biyu a kuma nan yankin ba ƙaramar matsala ba ce a gare mu.
To kusan menene za a iya kalla abin da zai zama mafita kenan?
Eh, mafita shine ɗaya daga cikin matakan da ECOWAS ɗin ta ɗauka guda bakwai, banda na murƙushewa da amfani da ƙarfin soja, shine wasu matsin lamba. Za a rufe iyakokin sama da ƙasa tsakanin ƙasashen ECOWAS da kuma ita Nijar. Sannan kuma abu na biyu, ƙwace kadarorin Nijar gaba ɗayansu wanda suke cikin nan. To wannan idan aka haɗa shi da takunkuman da Amurka da ta janye agaji da Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Turai da Faransa, wanda Nijar kacokam ta dogara ga waɗannan tallafin da ake kawowa, kuma Rasha ba ta ƙarfin tattalin arziki a iya maye gurbin wannan, to zai haifarwa da su kansu sojojin matsin lamba, wala Allah abin ya kai ga kan tebur a kuma samar da mafita idan an zauna kan tebur.
Ambasada Ismail Ahmad ke.